Ibn Usaymin, wato babu wata ƙasa a duniya, 'yan uwa musulmi, da aka samu an samu wasu matasa 'yan ta'adda da suka mallaki makamai suka yaƙi gwamnati, face kafin su bayyana akwai wasu malamai da aka samu suka dinga zagin wannan gwamnati, suna cin mutuncinta, suna tsine mata albarka akan mimbari cikin mutane, cikin hudubobi da lakcoci da karatuttuka. To hakan shi yake haifar da irin waɗannan matasa da za su yaƙi gwamnati. Sheikh Ibn Usaimin ya ce mu mun sani, ya ce babu yanda za a yi a duniya, a wani gari, a wata ƙasa a duniya, a samu mutanen da suka ɗau makami suka yaƙi shugabanci da shugabanni da gwamnati, face gabanin su bayyana an samu waɗanda suka dinga sukar wannan gwamnati da bakinsu da harshensu. Wato ba a taɓa samun yaƙar gwamnati da makami ba, face an samu yaƙar gwamnati da baki da harshe gabanin a sami yaƙar gwamnati da makami. ‘Yan uwa musulmi, shi yasa malamai suka ba da fatawar cewa malaman da suke zagin gwamnati, suke sukar gwamnati, to su suke haifar da irin waɗannan matasa ‘yan ta'adda da suke ɗaukan makami su yaƙi gwamnati. Su suka haife su daga aikinsu wancan na sukar gwamnati, daga nan aka samu waɗannan matasa. Yace fa yakunu al-khuruju ala al-a'immati bil kalami khurujan haqiqiyan. Sai ya ce kenan idan aka samu wanda yake fito na fito da shugabanni, yake sukan shugabanni da baki kawai, da fatar baki kawai yake sukan shugabanni, to lallai ashe shi ma yana cikin khawarij. Khurujuhu khurujan haqiqiyan, fito na fito da shugabanni, wannan shine ma babban khawariji, babban bakhawarije wanda yake sukar gwamnati ya fi ma wanda yake ɗaukan bindiga ya tada bom ya harba alburushi, ya fi wannan mai magana kan shugabanni ɗin, ya fi wancan hatsari. Fa innana na'lamu ilmal yaqin, Ibnu Usaymin ya ce mun tabbata tabbatarwa ta gaske, annal khuruj bisayfi, lallai lokacin da za a ɗau makami a yaƙi shugabanni da gwamnati, far'un anil khuruj bil lisan, wannan reshe ne na yin fito na fito da shugabanni da harshe, wal qawli, da kuma magana. Wato sai an samu wanda zai fara sukar shugabanni, to sannan sai ya buɗe ƙofa ga kuma wanda zai sai makami ya yaƙi gwamnati din.